Ɗan wasa Ansu Fati ya ƙi amincewa da barin ƙungiyar Barcelona kuma yana son ci gaba da zama, kamar yadda jaridar Mundo ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara tattaunawa da Lecce kan ɗan bayar ƙasar Denmark, wato ɗan wasa Patrick Dorgu. Shugaban Barcelona wato Joan Laporta ya ce abin kunya ne alƙalancin da aka yi musu a wasan Getafe. Ya ce ƙin bayar da wannan penalty akan ɗan wasa Kounde babban abin kunya ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suna dab da sanya hannu kan ɗan wasa Juma Bah, wadda aka haifa a shekarar 2004 daga ƙungiyar Valladolid. Amma cin mai yarjejeniya ta baki da City Group. Ƙungiyar Girona da Como suna takara don sanya hannun ɗan wasa Eric Garcia daga ƙungiyar Barcelona, yayin da ɗan wasa Ronald Araujo kuma zai ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona kuma zai sanya hannu kan sabon kwantiragi nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar Chelsea sun yi nasara a wasansu na jiya na Premier League, inda suka doke ƙungiyar Wolves da ci 3-1. Xabi Alonso ya mayar da martani kan danganta shi da jagorancin ƙungiyar Real Madrid a kaka mai zuwa. Alonso ya ce lokacinsa dai a Real Madrid ta wuce, amma ƙaunar ƙungiyar har yanzu tana nan. Ya ce yanzu dai hankalinsa gaba ɗaya tana kan ƙungiyar Bayer Leverkusen ne yanzu. Dan wasa Abdulkadir Khonasov ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City daga RC Lens. Ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 4.5 a Manchester City har zuwa lokacin bazara kenan na shekarar 2029. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli sun gabatar da tayin Euro miliyan 50 ga ƙungiyar Manchester United don ɗaukar ɗan wasa Alejandro Garnacho, in ji rahoton Gazzetta dello Sport. Carlo Ancelotti baya shirin barin ƙungiyar Real Madrid a yanzu, burinsa gaba ɗaya shine cin kofuna a wannan kakar, in ji Fabrizio. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba su da sha'awar ɗan wasa Dusan Vlahovic duk da rahotannin da ke yawo a yanar gizo. Ɗan wasan ba shi cikin jerin 'yan wasan da Chelsea ke sha'awa a yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Muhammad Sa, amma zai koma ƙungiyar ne a watan Yuli. Amma an riga an kammala komai da komai, an cimma yarjejeniyar ɗan wasan ne mai shekaru 19 kan kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 15. Yanzu dai ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar Strasbourg har zuwa watan Yuni, sannan daga nan ya koma ƙungiyar Chelsea. Ɗan wasa Kyle Walker ya cimma cikakken matsaya da ƙungiyar AC Milan. Yanzu tattaunawa tana matakin ƙarshe tsakanin Manchester City da AC Milan, kuma ana kyautata zaton za a kammala komai da komai nan da awanni 24 ko 48. Yayin da ɗan wasa Anthony ya amince da dukkan sharuɗan tafiyarsa aro zuwa ƙungiyar Real Betis. Manchester United da Real Betis suna dab da cimma yarjejeniya a wannan makon. Wasu ƙananan bayanai ne kawai da albashi ake ƙoƙarin samun yarjejeniya a kai, inda daga nan zamu iya cewa here we go. Carlo Ancelotti ya ce wa manema labarai ya ji mutane da yawa na ta cewa ƙungiyar Real Madrid suna cikin rashin kyawun yanayi, ya ce amma kuma a hakan ya ga cewa Real Madrid ne ke jagoranci a gasar La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos suna ƙoƙarin cimma matsaya don dawo da ɗan wasa Neymar Junior kan aro zuwa ƙungiyar. Yanzu haka ana tattaunawa da Al Hilal. Santos sun riga da sun miƙa buƙatar su da cewa suna buƙatar ɗan wasan ne a matsayin aro. Yanzu haka kuma Santos na jiran amsar ƙarshe daga ƙungiyar. Labari mara daɗi, ɗan wasa Dani Olmo zai yi jinya na tsawon aƙalla kwanaki 10 sakamakon rauni da ya samu, in ji rahoton Diario AS. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun shiga cikin fafatawan siyan ɗan wasa Renato Veiga kuma sun fara tattaunawa da Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ragargaje ƙungiyar Ipswich Town da ci 6-0 a wasan jiya a Premier League, da alamu fa Manchester City sun dawo yanayi mai kyau. Real Madrid ta ragargaje Las Palmas da ci 4-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha kashi a hannun Brighton da ci 3-1. Everton kuma ta yi nasara akan Tottenham da ci 3-2. Dan wasa Dani Olmo ya ji ciwo a tsokar kafarsa ta dama kuma zai yi kwanaki 10 yana jinya, in ji Diario AS. Dan wasa Tchouameni yana fama da jin zafi a kafarsa ta hagu, shi yasa ma bai buga wa Real Madrid wasa ba a jiya. Rahoton Miro ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na iya kashe kuɗi kimanin £250 million don siyan 'yan wasa guda shida a wannan watan Janairu. Idan ba ku mance ba ma, sun riga da sun kammala siyan 'yan wasa uku, yanzu haka saura uku kenan, ko hakan zai tabbata. Real Madrid ta ragargaje ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas da ci 4-1. Bayan zura ƙwallaye biyu a wasan, ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe kyautar Man of the Match. Yanzu haka yana na biyu kenan a jerin masu zura ƙwallaye mafi yawa a La Liga. Yana da ƙwallaye 12, yayin da ɗan wasa Robert Lewandowski kuma yake da ƙwallaye 16. Ko da aka tashi wasan, Kylian Mbappe ya ce, "Ina matuƙar farin ciki sabida yanzu na fahimci ƙungiyar da kyau."